Face sai Allah ya tuhume su a ranar kiyama. Wajibi ne a bawa mutane abinci, wajibi ne a sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Har ma a zo mutane yunwa ta yi yunwa, su ce za su fito su yi protest, za su fito su yi zanga-zanga, a ta ɗaukan matakai na tsoratar mutane da hallaka su. A sa malamai ma su rinka fitowa suna faɗan wasu abubuwa da ba daidai ba ne. Malami, ba wani malami da ya isa ya ce zanga-zanga haram ce ya kawo maka nasi. Na rantse da Allah, duk Najeriya ba malamin da ban kalubalanta ba in yana da nassi da aka ce yin zanga-zanga haram ne. Wallahi ba. Sai dai a ce abin da zanga-zanga za ta haifar haramun, amma ba ita ba. Protest ɗin in za a fito shi a cikin nutsuwa, a cikin salama, a nuna damuwa da bakin ciki, shi kuma shi ne yare ƙwaya ɗaya da shugabanni suke fahimtar yara. Wannan hudubar da ake yi ba sa gane ta sai in ta yi yawa. Da malamai sun fito kan mimbarinsu sun nuna yunwan nan ta yi tsanani, ta yi bala'i, kowa ya yi tara a kan mimbari. To wannan shi ma ɗan uwan protest ɗin ne, shi ma bayyana damuwa ne, gwamnati za ta iya ji. Amma idan za a ce a fito a zaɓi mutane a fili, kuma a ce wai nasiha a ɓoye za a yi musu, to ba wanda zai san wannan nasiha, ba wanda zai gane wannan nasiha. In magana ta gaskiya ce, al'aslu fil ashiya al-ibaha, asalin duk abin da mutane suke yi asalin haram ne, sai wani nassi ya zo ya ce wannan abin haramun ne. Don haka malamai su ji tsoron Allah, su ja hankalin mutane daga faɗawa cikin, wato faɗawa dukiyoyin mutane da cin amana, kamar yadda yanzu muke jin labari. Wannan labari ne na ƙanzon kurege, a ce wasu mutane a wajen Sharaɗa wasu sun ce kamfanin shinkafa kaza za su afkawa wayansu mutane a wajen Fagge, su ce za su faɗawa ko Sabon Gari ko kantina kaza. Wannan mutlaƙinsa haramun. Wanda duk ya ci dukiyar wani, wallahi da kai da ɓarawo, da kai da ɗan fashin daji, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Haramun ka ci. In ka fasa motar wani, daidai kake ɗan fashin da ya tsare mutane da bindiga ya kwaci dukiya a hannunsu. Wannan shi ya kamata kowane ɗan ƙasa ya sani. Ba ‘yan ƙasa ba ne suka haifar da wannan, policy ne na gwamnati da aka tilasta gwamnati, Turawa suka sa su, su kuma suka bi bature ba Allah ba, suka kafircewa Allah, suka kafircewa umarnin Allah na tausaya wa talakawa, suke cutar da su. So, ni a tawa fahimta, halali ne ‘yan ƙasa su fito su nuna damuwarsu akan cutarwar da ake musu. Yunwa da talauci ya yi yawa, musiba, kisan kai ya yi yawa, amma da sharaɗin ba za su taɓa dukiyar kowa ba. Kuma abin sai kaga ya yi kama da siyasa. Saboda me? A baya, a lokacin gwamnatin PDP, Ebele Jonathan yana shugaban ƙasa, an yi irin wannan zanga-zanga. Ba malamin da ya fito ya ce ba daidai ba ne. Bal in zan gaya muku, malaman da na sani sun yi rubutu a Facebook, sun yi rubutu a WhatsApp, sun nuna halarci, saboda akwai wasu wanda suke so sun fito cikin zanga-zanga, sun nuna wa zanga-zangar goyon baya. Wallahi da yawa yau kuma suka ce haram. A lokacin baya haram, halal, a yau kuma haram. Wannan shine ya jawo mushkilar da malamai suka so mu samu. Allah ya tsare. Lalle wauta ce ma al'umma a ƙasa su ɗauki malamansu su ne ababen zagi, su ne ababen wulaƙantawa, su suke shirin a kai wa hari. Wannan barna ce. Wanda duk ya tashi ya je gidan wani malami ya zubar da jininsa ko ya lalata dukiyarsa, ya san ba ƙaramin sabo ya yi ba. Amma malamai, Bahaushe ya ce in ɓera da sata, daddawa ma da wari. Malamai su ji tsoron Allah.
Su gaya wa mutane gaskiya ba tare da tsoron kowa ba. Hukuma ta yi zalunci. Yaya za a yi a ce tallafin da ake ba wa mutane rana ɗaya na fetur a ce an janye shi, ba a ce wannan abin zalunci ba ne? Zalunci ne mana. Abin da ake sayar da shi naira 200 misali, aka ce yau sai 700, sai 800, ya za ka ce ba zalunci ba ne? Dole in malamai suka faɗi wannan, kuma suka faɗi cewa a fito a cutar da dukiyoyin mutane haramun ne, ba wani mutum da ba zai fahimta. Amma kun yi shiru akan wancan, kuma kun bayyana wannan, wannan dole a tuhume ku da cewa kun karkata zuwa ga gwamnati, kun bar al'umma. Ku kuma wakilan gwamnati ne, kuma wakilan al'umma ne. Yadda gwamnati ke da haƙƙi, wato ku ba ta kariya irin wadda ta dace, haka 'yan ƙasa talakawa suke da haƙƙin ku ba su kariya irin wadda ta dace. Ku nemo musu haƙƙi a inda haƙƙinsu ya ɓata, don me su kuma su ƙara yi muku biyayya. Wannan shi ne abin da zai warware wa wannan ƙasar abin da ake ciki. Wannan zanga-zanga a ce ba a yi ta ba saboda shirin da ake yi na cutar da mutane har daga ɓangaren gwamnati. Mai magana da yawun soja ya ce sun san akwai waɗansu waɗanda za su shiga wannan zanga-zanga da nufin yin ɓarna. Why ba za su kamo su ba? Why ba za su hukunta su ba? Why ba za su hana su shiga zanga-zangar ba? Yaya jami'in tsaro irin ƙwararren mutum irin soja zai rinka zuwa yana gaya wa duniya wannan? Wannan raina wa mutane hankali. SSS ina suke? Ba tun da har an san wa'annan mutanen, me yasa ba za a kamo su ba? Me yasa ba za a hukunta su ba? Kuma dan me yasa gwamnati ba za ta ji kukan mutane ba? An ga an yi zanga-zanga a Kenya, an yi kaza. Tabbas, zanga-zangar da aka yi a Kenya ba ta haifar da ɗa mai ido ba, ta haifar amma dan ƙanƙanin ido. Saboda shugaban ƙasa ya fito ya ce ya janye. Wallahi yau da za a ce shugaban ƙasa ya ce, "Na dawo da subsidy, an yi kaza," wallahi dukkaninmu za mu fito mu gaya wa duniya wanda ya fito, don dama wannan shi ne sababin bala'i da muka shiga. A ce an ba wa dala tallafi, yau dala tun da nake zuwa Saudi Arabia, aƙalla sama da shekara 30, dala har yanzu riyal 3 ce da halala 7 da ɗan santi. Ana sayar da dala 100 riyal 370 tsakanin da 5 da 3 sama da shekara 30 haka ake sayar. Tun 1975 ake sayar, kai tun daga 60 ma ake sayar da Coca-Cola riyal 1. Bata canza ba sai da 2015 ta zo, sannan aka ɗan ƙara ta, ta koma ta zama riyal 1 da rabi. Wannan dole ɗan ƙasa ya kula da wannan. Amma mu buredi na ga wani ya sa a abin nan a Facebook, ya nuna buredi ɗaya da kuma mota fan irin Peugeot ɗin nan station wagon. Wannan 1700 a abin nan a 19 ko 80 ne ko 70 wani abu. Ana sayar da wannan Peugeot ɗin 1700. Yau ga burodi 1700. Ko burodin da duk wani abin nan ƙato zai zauna ya cinye abinsa, ya sha shayi, ya danna ke zauna ya. Ai wannan an san cewa ba daidai ake yi. Wannan wajibi ne hukumomi su koma su binciki wato yadda suke gudanar da shugabanci. Sai a ce an je wajen shugaban ƙasa, an masa nasiha a sirri, me ya gaya muku, wani mataki ya ɗauka, ba wanda ya ce mun gashi. Da ba haka ba ne. In har kun je kun yi nasiha, eh, ya ce zai ya gyara kaza, ya gyara kaza, ya gyara, alhamdulillah. Sam'an wa ta'a. Sai a ji, sai a bi, sai a aiwatar. Ina fata mun fahimta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بأن تغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ونسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام بأن ترفع عنا الغلا والبلاء والوباء والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلادنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك.